Takaba tana da hukunce-hukunce guda biyu. Hukuncin farko an shafe shi, hukunci na ƙarshe shi aka tabbatar har duniya ta tashi. Hukuncin farko ga mai takaba shine ta shekara guda tana takaba. Hukunci na biyu shine ta watanni 4 da kwanaki 10. Bayani dangane da wata 4 da kwana 10 da bayani dangane da shekara guda na takaba, dukkansu sun zo a cikin sura ɗaya ne, ita ce Suratul Baqara. Amma in ka fara karatun Suratul Baqara daga farkon alif lam mim, zaka dira akan ayar da take bayani ne dangane da wata 4 da kwana 10. Sa'an nan sai ka zo ka duro kan ayar da take magana akan shekara guda. Kaga yanzu idan ka duba tartibin zuwan Alkur'ani, kaga wadda ta fara magana wata 4 da kwana 10, daga baya ka zo kaga wadda take magana shekara guda, a hankalce me za ka yi zato? Cewa mai shekara guda ita ta zo daga baya ta share waccan. Amma kun ga mai wata 4 da kwanaki 10 ita ce ta share mai shekara guda, tare da cewa ita mai wata 4 da kwanaki 10 ɗin ita ake fara karantawa. Da wannan ne za ka gane ashe yadda Ƙur'ani saukar da shi aka daga Allah ko, to haka tartibin rubuta shi shi ma tauƙifi ne. Idan sura ta sauka, sai manzo Allah sai ce ku sa ta a wuri kaza. Idan aya ta sauka, sai ce ku sa ta a wuri kaza. Idan sura kaza ta sake sauka, sai ce ku sa ta tsakanin sura kaza da sura kaza. Don haka tauƙifi ne, ba abu ne wanda sahabbai suka yi da ijtihadi ko da ƙwazon kansu ba. Babu abin da sahabbai suka ƙara ko suka rage dangane da tsarin sauka Alƙur'ani ko kuma wasu abubuwa na shi. To daga nan ne zaka gane ashe tun da haka ne al'amarin, abin da yake wajibi shine ka je masana su koya maka, su ce maka kaza shine kaza, su gabatar maka da dalilai, su gabatar maka da ka'idoji, ka fahimta sai ka riƙe, shine ka samu ilimi. Allah madaukakin sarki ya taimaka.